Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana Fuad Umar, na ma dukanku sannunku da warhaka kuma sannunku da wannan lokaci. To alhamdulillah, mun samu opportunity. Allah ya sa mun samu another great opportunity. Mu zo mu ci amfani wani topic mai matukan muhimmanci. A al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun wasu across the globe. Sa'an nan kuma a cikin wani garin da ake kiran shi Ghana. Muna da station wannan gari, kuma muna da yawa, mun kafa zangonai da yawa. Akwai wani responsibility inda muke duka muna da wani responsibility. To during the course of this presentation, za mu understand one critical responsibility, insha Allah. Before baku wannan details, Kibla FM muna da website, shine www.kiblafm.com. Ku log on kan wannan website, ku samu details da za ku kira ku yi tambaya. Sannan kuna da wani question ne, bring it on board. A bawan Allah da zai zo taimaka muna wannan lokaci ya ba ku bayani. Sa'an nan kuma akwai wani ɗanwa kuma da shi ma zai taimaka mun kai wurin da za mu engage wanga bawan Allah da muka same shi live akan Kibla FM, insha Allah. Wane ne wannan bawan Allah? Couple of time na repeat bawan Allah. To, bawan Allah ne in a very unique way and very special way. Shi ne bawan Allah ne in a sense kamar musulmi ne, bawan Allah ne kuma scholar ne Islamically. Sannan kuma bawan Allah ne yana serve umma manzon Allah da kuma umma na Ghana. Yana serve in the Ghana Police Service. To wanga kuma yana da wani martaba cikin wannan service, shine Deputy Superintendent of Police, Ghana, in charge of Islamic Affairs. A sunan shi, a Sheikh Hussein Abdurrahim Hussein. Wanga bawan Allah yana da very humble, very, very humble. Akwai wani quick magana da zan yi, shine days back da muke shawara game da wannan shiri. Da na magana da wanga bawan Allah kan phone, sai na kira shi na addressing shi na ce, "Ina gaishe ka babana." She bawan Allah ga, being a humble person, she ce, wato she ya backtrack ya ce, "Brother," wani brother shi ne. She na ce mishi kamar a'a, shi babana ne. To she bawan Allah nan yana so dai ya bani wannan wato equal platform mu engage. Shi na insist kamar kai babana ne, shi kuma ya ce a'a, shi brother ne. To kamin mu continue maganan firan, sai bawan Allah ga ya gaya ma wani ɗan shi ɗaya kaman ya kulle ƙofa. To da zai kira sunan wannan dan, shi kira shi Fuad. To ni kuma suna na Fuad. Gashi na ce shi babana ne, not knowing kaman yana da ɗa da ake kiran shi Fuad. Shi yasa da na ce mishi kaman ni shi babana ne, bayan mun ƙare wannan tukuna, ban ba shi suna ba tukun. To da ya yi wannan magana sai na ce mishi ni kuma suna na Fuad. Shi yasa yanzu na samu inda zan stand in ce shi babana ne. More mun have a very good conversation. Sa'an nan kuma yana da very tight schedule. Amma as a good servant, da aka neme zo yi magana kan wani critical issue, sai ya samu lokaci ya ce ya accept, ya zo ya contribute, ya so ya yi magana da umman manzon Allah da kuma citizens na Ghana, musamman yan zango, domin zangonnan nan muna da yawa. Sa'annan kuma a lot of time ana take advantage mutanen zango, ana create problems da karfinsu, kuma ana sa su suna engage in act of violence, suna engage in something that has the potential to threaten national peace. To alhamdulillah, bawa Allah ga yana da expertise kan wannan field, ya san ababen da ke cause wato disturbance to the peace, sannan kuma ya san ababen da kuma yake contribute positively in za a maintain peace and order. To ya zo kan Kibla FM, zai zo ya ba mu wato guidelines wanda za mu follow, especially tamun election ya kai daga Ghana. Lokacin election, wato very important time ne, ana take opportunity exercise wani citizenship rights, sa'an nan kuma wasu kuma na take opportunity su recruit young people to engage in act of violence. So this time in a very busy time ne for law enforcement. To bawan Allah ga yana ciki wanda Inspector General of Police na Ghana ya sa su wato su engage members of the Ummah kuma communities na zangonnai, ya so su build wannan environment together and maintain peace and order. To, akwai so much more zai zo taimaka muna, ya so da ni da ku masu sauraron mu samu understanding menene wasu guidelines da ya kamata mu get familiar with, ya so mu play in lokacin election ya kai, season ke ga, kuma after the election at all time muna need mu gane wayan gaba ba ya taimaka muna insha Allah. Ba da bacin lokaci ba, zai mishi sallama na musulunci, na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Sheikh Hussein Abdurrahim Hussein, ina maka sallama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Fuad.
Masha Allah, Sheikh, muna murna jin muryanka, kuma muna ce mun gode da yake considering your tight schedule, ka samu lokaci za ka zo ka engage members of the Ummah, kuma musamman mutanen zangonninmu, ya so ka ba su guidelines, kuma ka bar su realize expectation kuma responsibility su as citizens to contribute to the effort da kuke make ku maintain a peaceful environment. Sannu da warhaka once again kan Kibla FM. Masha Allah.
Ina gode ma da wannan sarari da ka bani saboda mu ɗan zance kaɗan game da zamantakewarmu da kuma zaman lafiyarmu na ƙasarmu Ghana. Ina ma godiya ƙwarai da wannan fursa da ka bani saboda mu yi wannan tattaunawa. Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Na gode. Kuna sauraron mu live kan Kibla FM. In ka wanda kuke saurara, in kuna da wani tambaya ne, question ne kuke son ku text shi in ko ku call in, ku je kan wannan website mu kiblafm.com, ku grab wannan details. Insha Allah kun samu opportunity ku zo ku be a very big part of this presentation. Akwai wani danwa kuma da shi kuma zan mi sallama da zai zo taimaka in mun kai lokacin da za mu engage Honorable ya ba mu wasu key answers to some of our questions. Shine Brother Mudassir Tahir, wanda shi kuma yana Pennsylvania. Ina ma shi kuma sallama, ina ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Brother Fuad da malamin mu, bakonmu, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Masha Allah. Brother Mudassir, Brother Mudassir, muryanka na nisa, mun so ka daga murya ɗan kadan domin mutan duniya su ji ka yanda zai dace. To, kamar yadda na fada, al'umman manzon Allah, from addininmu musulunci yana nan, shine the main source of peace. In aka ce Islam, ana nufi the original peace kenan. Sa'an nan kuma members of the Ummah kuma, ba muka fito cikin wani abu as such as Islam, muna da wato ba mu da excuse mu engage in violence in a way that can threaten or disturb the peace. To, amma every now and then ana take advantage young members of the Ummah Cikin zangonninmu ana tura su suna engage in violence, etc. Sannan kuma yana affect development gari. To mu duka ba mu jin daɗin wannan. Muna da opportunity sometimes na akwai members da umma da suke cikin zangonnin da suke tambayan kansu wannan question na kaman me yasa, me yasa, why, why, why? To alhamdulillah, it tells you kaman da yawan su ba su appreciate irin wa'annan tag, ba su so ana tagging su with those kind of dirty way of doing things, wani violence, ba su so wannan. Suna son su fahimta menene ya kamata mu gane, ya so mu kiyaye, sannan kuma menene responsibilities mu as a umma, mutanen zango kuma citizens na ƙasar Ghana, towards building and sustaining the peace. To a Sheikh Hussein Abdurrahim Hussein, kamar da na fada, Superintendent of Police in charge of Islamic Affairs. Wanga bawan Allah ya engage some key stakeholders da suke discussion so that put things into place so that they can just be there, get ready, be there, help the Ummah and the citizens to understand they've got a part to play. So without further delay, zan bashi the next 20 minutes ya ba mu wani presentation kan menene suke expect mu citizens, menene responsibilities mu waɗanda suke nan suke cikin zangonnan da su gane, su understand kamar this are some of the things that they should do, and then menene za su iya su yi kuma su contribute. Dukan shi ina so a bamu in ya kare wannan 20 minutes mu engaging shi cikin wani key question and answering portion, sa'an nan kuma mu zo mishi da either call or text messages da zai zo ya so ya bamu wato responses. With that, a Sheikh Hussein Abdurrahim Hussein, bismillah, duniya suna sauraron ka live akan Kibla FM.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Da farko dukan dangi yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, ya tabbata cewa makoma mai kyau ina ga masu tsoron Allah. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad da alayensa da sahabansa da duk waɗanda suka nufi hanya ta gaskiya madaidaiciya har kiyama. Ubangiji Allah ka tashe mu, Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ya mana muwafaka duniya da lahira.
Amin.
Malam Fuad, da farko kamar yadda na zantar, ina maka godiya, godiya mai yawa da kai da mazawanka na Kibla FM duk baki ɗaya. Wannan sarari da kuka bamu ni da ɗan uwana Malam Mudassir saboda mu tattauna game da lamarin zamantakewar mu na Ghana. Ubangiji Allah ya saka muku alkhairi.
Amin.
I'm excited ga wani point da kai za ka shimfida da kai da ka soma ka ce mu musulmai ne, sa'annan musuluncin mu kuma tana batun peace ne. Idan an ce musulunci ita ce peace. To da angle da ma zan koma da ita, because at any point in time na da yake mu musulmai ne, kuma most of our listeners kuma mutanen zango musulmai ne, shi yasa zan danganci batun security da zan yi shi da batun musulunci saboda ya ta zama mai shimfiɗa ga maganar da zan yi. Malam Fuad, idan za ka lura da history of Islam itself, bi ma'ana tarihin musulunci gaba ɗaya. Idan ka lura since time immemorial, the inception of Islam, musulunci ba ta zauna ba face da an ka tabbatar da security. In other words, ba fito an yi sallah ba, ba fito an ce la ilaha illallah ba, sai da Annabi Muhammad ya make sure kaman ba ya tabbatar da security of his people, because that is his responsibility. Idan ka duba a cikin tarihi, we were told at a point in time suna boyewa ne suna ibada. Until that point da jarumin nan ya fito da ake ce masa Umar radiyallahu anhu, ya fito ya ce su fita su yi ibada. Idan ka yi tahalili ko kuwa ka yi analysis kan wanga zance, za ka gani kamar the prime thing Or the fundamental basis or the fundamental for the upliftment of this faith was security. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi so careful kan batun security mutanen shi. Even though what he was doing was right, amma he hide them saboda mai security. Therefore, wanga na gwada muna kaman ba matters of security ya yi so crucial for the existence of mankind on this earth. Idan ba security, idan ba zaman lafiya, idan ba zamantakewa, to kenan duniyar da kanta ba za ta zama wajen zama ba. Sai sa za ka lura ko ina duka yau duniya ana ta bugewa, ana ta matsa, ana ta zauna, ana ta wuta da sauransu. Mutane suna ta hijira, to duka rashin security ne. Fine. After making this point, mu zo kasan mu Ghana. Nan ga kasan mu Ghana, babu shakka musulmi kuma na da tarihi da sauransu. Amma kan wasu abubuwa da dama, sai mutane ko kuwa wasu na muna mummunan fahimta cewa wasu mu 'yan ta'adda ne, ko kuwa wasu mu ba su neman zaman lafiya. Kenan ashe wajibinmu ne mu da muke musulmi asali, fundamentally musulunci ya tabbatar mana cewa security ya yi muna muhimmanci ƙwarai da gaske. Ashe kamata ne ya kamata a samu jama'a daga cikinmu wanda za su tashi su tsawata, su yi magana, su tabbatar da cewa wannan lamari tana da muhimmanci a musulunci. Wanda bai tabbatar da security ba, shi bai musulunci ba. Wanda duka bai tabbatar da musulunci security ba, me shi bai musulunci ba. Kenan mu da ake muna mummunan fahimta, ashe wajibi ne mu fito saboda me mu clear a gan mu gaba muna tabbatar cewa a abin da ya kamata ki mu kenan mu yi zaman lafiya. Na biyu kenan, wato mu as musulmai washe muna da wani added responsibility bayan irin fahimtar da ake muna. Na biyu kuma addininmu ya tabbatar mana cewa sai da security za mu yi addini. Ashe we have an added responsibility yadda za mu taimaka saboda a yi zaman lafiya. Duk duniya daga mu riƙa flag mu nuna cewa mu 'yan peacemakers ne, masu zaman lafiya, masu tabbatar da cewa ko ina an zanna fit, a yi komi lafiya, a yi kasuwa lafiya, a yi zamantakewa mai kyau. After these two points, gari yau batun mu gane nan ga me ke gabanmu. Abin da ke gabanmu shine ne zaɓe. Za a yi zaɓe wanda zai zama shugaban kasa. Lamari kuma na zaɓe, ita ma tana zuwa da nata matsaloli daban-daban. Wannan matsalolin idan ba an tashi an tsaya ba, yana kawo fitina da rashin fahimta da damuwa har ya kai wasu su fi da rai. Ubangijin Allah ya kiyaye. Idan ka duba a cikin Afirka nan ga wasu wurare kamin a yi zaɓe nan ga kusa da mu daga Ivory Coast, wani lokaci mun ga abin da ya zo, su Liberia da sauransu, mun ga ainihin abin da ya zo, fitinan da ya zo kan lamarin zaɓe, mutane suka rasa rayukansu. Shi sa kenan ashe wajibi ne mu ma daga nan da yake mun san da irin wannan abubuwa, mu nemi mu duba yadda za mu kawo zaman lafiya a cikin wanga zaɓe da za a yi. Bayan haka, su wane ne suke da wanga responsibility? Ta farko shine security institutions. Ta farko wanda ke da wanga responsibility shine ne ita ce 'yan sanda, su ne 'yan sanda, that is police administration. Sa'an nan da other sister security agencies, kowanne duka na da nashi responsibility da zai yi saboda kawo ko shawo kan mutane a yi zaman lafiya wannan rana. Mana Fuad, ina ji kana saurara.
Na'am.
Muna jin ka live.
Yau,
Live.
yau haka, 'yan sanda, ko kuwa in ce police, muna da namu shirye-shirye da dama da muke yi within and without. Shine daga cikinmu, one, prepare personnel for that duty and responsibility.
Number two, nazarin wurare da zai kawo kamar nan ga flashpoint ne. Number one, na farko na ce ma prepare mutane, personnel na 'yan sanda saboda wanga responsibility. Ko kuma in ce ma kami haka, daga Ministry of Interior zuwa police suna nasu tahlili, analysis game da yadda za a tafi da wanga harka. Ina tunawa kamin ma wani lokaci akwai wani formation da aka yi, wani security formation da aka yi for all security institutions, aka form with support from these donors, support from this Western world, yadda za a yi a tafiyar da zaman lafiya. An yi shi tun kusan kamar yau wajen wata 6 kenan aka form wannan body. Kamar yadda na gabatar, police na prepare mutanensa. Sannan cikin part of the preparation nan, police yana identify wanda wuraren da ake ce masa flashpoints. Wanga flashpoints ga shine wuraren da zai yi kamar tarzoma ya tashi, fitina ya tashi. To cikin wanga flashpoints ga akwai wurare mu kuma da ke ciki, shine zangonnin mu na cikin wanga flashpoints. Ba zan ce a zangonnin mu kare ba ne, a wurare ne daban-daban daban da zai yi fitina ya tashi. Police ya san da wanga duka, an yi nazari, police ya san nan ga ne flashpoint, nan ga ke yiwa fitina ya tashi, nan ga ne kaza, nan ga ne kaza, nan ga ne kaza, nan ga ne kaza. Sai sa police na da adequate preparation da suke yi saboda yadda za su yi mai su taimaka ma wanga zabe a yi zaman lafiya. Kamar yadda na zartar ma da farko shine mai akwai collaboration kan security institutions nan, saboda mai su ana haduwa yadda kuma mai za a tabbatar da cewa akwai zaman lafiya. Idan mun fito out of kamar police, wanga within kenan. Out kuma police na engagement. Police na engagement with institutions, with religious organizations, communities, saboda yadda mai za a tabbatar da cewa before, during and after elections an samu lafiya. Shine kamin a yi zabe, a yayin da ake zabe, bayan an gama zabe, ya ce wanga lokuta guda uku duka an samu lafiya. Kuma wanga lokaci guda uku ga duka, yanzu guda ya soma shi before. Before nan me ke tafiya yanzu? Shi ne na tabbatar ma cewa akwai mai engagement. Engagement mai organizations, Islamic institutions, leadership of Muslims, leadership of Christian institutions in the country. Idan ka fito bayan ga kuma akwai kuma engagement da high hierarchy, Inspector General of Police yake yi da wasu kaman 'yan ta'adda ko ba 'yan ta'adda ba ne da ake ganin su da suke tare da wa'anga parties. Alal misali, za ka samu party A suna da wasu ana kiransu wani suna, wa'anga kuma za ka samu party B su ma suna da wasu jama'a ana tare da su, suna ce musu suna tare da suna, amma an san da su cewa 'yan da zaune tsaye ne. Wa'anga da suke tare da wanga party 'yan da zaune tsaye ne. Sai sa daga cikin abin da IGP ke, wa'anga su ma ana engaging su. Which means wanda aka fahimci cewa they are well organized, amma suna nan kamar suna ba party su security, ana kawo fitina da mene da danke da sauransu, ana engaging su. Malumma su kuma 'yan nasara su ma ana engaging su. Farko IGP ya engage wa'anga su 'yan ta'addan, an zauna da su, an musu magana da sauransu, kuma an nuna musu abin da ake so su yi. Kuma wanda kuma ya yi wani abu da ya saba wa ka'idodi na gari, babu shakka ba za a bar shi ba. An zauna da su an nuna musu haka. Yasa ka lura wanga lokaci za ka ji shit wanga wajen wanga organizations. Kana ji daga cikin wanga organizations ana ce wai wasu na ce musu kaman burger bulldozers, Akwai wanda ake ce ma wai Azorka Boys da sauransu, irin dai this type of organization. Ba ka jin kwanan ga for the past 4 5 months, ba ka jin komai kamar sun tada wani zaune tsaye, saboda engagement da aka yi da su. Idan kuma ka zo kuma ɓangaren institutions, kamin a zo a engage musulmai, IGP ya engage su ma annan ko kuwa 'yan nasara, an bi su, an yi zama da su, an gaya musu menene ake nema su yi. Sannan kuma aka zo kuma wajen musulmai, su ma aka engage su, aka nuna musu menene ake son su yi. Ni da yake nake lura da sha'anin musulmi, ni ne an ka bani wannan responsibility. Yaya za mu organize so leadership of the Muslim abin ganga umma in the country, a bring it together? Cikin ikon Allah, the administration was able to bring them together, right from the national chief imam. He was there. Sannan other sister organizations, su federation and the rest, they were all there. Ka zo office of the Ahlus Sunnah, we give them invitation. In ka zo Ahmadiyya, they were there. In ka zo Ghana Muslim Mission, they were there. In ka zo the Shia group, we invited them. Their rep also was there. Wanga duka an yi ne an ka zo aka zauna, IGP ya engage su saboda ya nuna musu abin da yake nema daga su, nasu responsibilities as manyan maluma ko a shugabannin gari. Ya gaya musu abubuwan da yake so, su ma suka gaya mai abubuwan da yake so suke so. Aka tabbatar da hudar da alaka saboda yadda za a yi zaman lafiya. Sun ka tashi suka assure shi kamar ga abin da za su yi, su ma sun taimaka. Wanga duka na cikin abubuwan before. Malam Fuad, akwai abubuwa da dama shine ne kamar responsibility mu mutanen zango, domin me kar in wasar da maganan da yawa in komo kan mu mutanen zango. Kaga kamar da na soma magana, na ce ma kamar akwai wani fahimta da ake fahimta musu da yawa wasu mu a cikin zango cewa 'yan ta'adda ne, kuma kamar kai kamar yadda kanka ka zantar cewa a'a, ana amfani da mu, idan kare kuma a zubar da mu. Ina so in tabbatar ma cewa wanga perception yana nan, yana nan tabbas, kuma ana lura da shi, kuma manya kuma na dirasan shi. Sisa menene ya kamaci mu mu yi? Ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamaci mu mu yi shine abin da muke yin ga. Muna magana, muna engage mutane, muna gaya musu cewa a'a, wanga abin zaben da za a yi, ai ba fitina ba ne. Zabe ma dama Ubangijin Allah ya riga ya cire. Namu ne mu tafi without any skirmishes, mu je mu cire wanda Allah dama ce kamar zai bashi, in so kowa ya wuce koma gida. Amma kaga mu daga wurin 'yan sanda, sanda an prepare, ana jira wannan rana idan ya kai, an tsaya an yi aiki yanda ya kamata, wanda kuma ya wasa an kuma riƙe sa, an kuma hukunta shi. A riƙe sa, a masa hukunci, a kuma kai sa kuma gidan yari, Ubangijin Allah ya kiyaye. Amma ba ga maganar abin nufi ba. Abin nufi shine ni da kai da mutanenmu na zango, me ya kamata mu yi? Shi ne ce ma ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi shine wayar da kan al'umma kamar yadda muke yin ga. Na biyu, abubuwan da ya kamata muna yi ma al'umma shine ne wannan fundamentals ne. Idan mutane mu samari they have something to do, kowanne na da nashi harka ko aiki ko sukuru ko menene da sauransu yana yi, ba zai samu wani tsarari da zai zo ya ɓata ba saboda ya shigar da kansa abin da zai masa lalaci ba. In other words, ya koma mai kan harkan kowa, kowa ya kasance yana da harka da yake yi, abin da ta dame sa ya sa a gaba yana yi, to ba zai zo ya dami kansa kan abin da zai kawo masa fitina ba. Na uku, Ne kaga ranar zabe akwai waɗanda sun ka zama mai shugabanni ko kuwa wanda ake kiransu kamar agents da sauransu. Kowanne na da nasa duty da zai play wannan rana. Wa hasatan idan ma ka zama ɗan zango, kana da role za ka play, shine me ka play by the rules of the game, ba tare da ka da alarm na banza ba, ba tare da ka kawo wani fitina ba, ko ka ƙarya ko ka wani abu ba, domin ka sani abin da kake yin nan, ka sani kamar ibada ne. Me yasa na ce ibada ne? Ibada ne saboda me? Idan ka kyautata niyya ko za ka yi sa kuma yadda ya dace da hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine ne ka yi gaskiya, ka faɗi alheri. Manzo Allah ya ce muna, "Man kana yumin billah wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut." Wanda ya yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ya faɗi alheri ko ne ya yi shiru. Communication, what you communicate should be on that day should be nothing but the truth, not violence. Duty ka kenan as musulmi. Shi ne na bayan ce gaskiya, ka faɗi gaskiya ko mene da kaka fi duba kamar abin da saboda ya zo kanka, ka tada alamun banza, eh, ana satawo, a zo a yi rikici. Wanga duka ba hali ba ne na musulmi. Idan mutum ya haka, ya saba ma addininsa, ya kuma saba ma hanyar kasa. Wanda kuma ya haka, babu shakka idan kuma 'yan law and order sun kama sa, za su hukunta sa. Malam Fuad, mu je gaba. Muna da responsibility bayan election, shine ne yanda za mu tabbatar da cewa an je an fada an kare. Masu murna suna da hakki su yi murna, wanda kuma me an ka zubar da su, su ma suna da hanya su yi kuka ba tare da me an wani skirmishes, an kawo fitina, an kawo damuwa ba. Ina ji idan mutane sun yi sun tafi kan haka, to ina ji mun samu dalla-dalla, elections ya tafi lafiya, komi ya kyau yadda ya kamata. Amma back to this point, pointin cewa yaya muke zamo waɗanda ake amfani da su. Wanga magana ne dunkuli babba. Yau magana da muke yi ba za mu yi mu ba da ansansa duk baki ɗaya ba. Amma ɗaya daga cikin abin da na gabatar na faɗi shine ne, idan kowanne daga cikinmu yana da abin da yake yi, kowane uba, kowane uwa ta mai da hankali na tarbiyyantar da ɗanta ko ɗiyanta, ko tabbatar tarbiyyantar da ɗansa ko ɗiyashi, ya nuna mata hanya mai kyau, ban ji mun zamo hawiya da za a yi amfani da mu, idan an gama sai a je a rataya. Abin da ke kawo ka shi ne zaman banza, ba mu da abin yi. Idan baka da abin yi kuwa, wani ya baka abin yi. Shi sa responsibility mu ne kamar mu musulmi at any point in time. Musulunci bai yarda da kiwiya ba. Musulunci ba kawai kai hamsa salawatu ba ne. Musulunci yana neman gina mutum. Musulunci yana neman gina hankali. Musulunci na fariya da kai matukan kana amfanar da kanka kuma kana kuma amfanar da al'umma duk baki ɗaya, sawa musulmi ko kafiri. Wanda musulunci ke amfani da shi. Akan haka ne idan ka lura akwai wata hadisi, manzo Allah ke magana cewa wa mumini mai ƙarfi yana da alheri kuma ya fi a wurin Allah ga mumini wanda ya zama rarrame, amma dukkan su na tare da alheri. Me ake nufi da ƙarfi? Ai ba ƙarfin tuwo ba ne, hazaka na hankali, wayo, ilimi, karatu, ibada. Ita wanga ita ce ƙarfin da ake nufi. Kuma in gaya ma Malam Fuad, kowane al'umma da an kai rashin karatu tare da ita, kowane community da aka yi rashin karatu da ita, to wannan community at any point in time ba ta samun ci gaba. Domin ba arziki ko ba cin kuɗi na hannu shine wayewa ba, shine ci gaba ba. Inama Wayewan ƙwaƙwalwa, wayewa na hankali, buɗe ido, karatu na ci gaba, wanga ake ce ma wayewa. Ka duba duka, yau duniya akwai wanda suka zama minority, amma sun iya su riƙe duniya, su suke control duniya. Kuma duniya yau ba wani minority. Matukan wannan minority ta yi ƙoƙari, ta yi abin da ake yi, to da ita za a saba, da ita za a kwasa. Yau Ghana, idan mun yi ƙoƙari, mun yi abin da ya kamata, to da mu za a yi komi da komi. Amma matukan ba mu yi abin da ya kamata ba, to kowane lokaci za mu gashi. Yasa wajibinmu ne as musulmi mu duba what are the factors da ke kawo mana ci da ke komawa baya. Wani ba zai zo muna ba face mu da kanmu mu da kanmu ya kamata mu nemi yaya za mu duba mu gyara lamarinmu, yaya za mu duba mu ci gaba. Idan mun yi haka sai kawo muna alheri. To yin haka shi zai sa kowane lokaci mutane mu sun educate, an yi karatu, an ilimi, an ilimi da yawa da sauransu. To ko da an zo an yi mai mai da su hawuya, to dole ne idan an girbe a ci da su. Saboda su ma sun fito, suna da ilimin, suna da takardunan, suna da ko menene da ya cancanci ana shugabanci da kasa da ita. To kaga dole a cire da su, dole a wanke hannu da su, dole kuma a ci kuma tuwon da su. Amma in dai babu abin da zai ahala ka, ka zama wanda za a taka rawa da shi, to dole za a yi amfani da kai wurin amfani. Idan an koma wancan gida, to ba da kai za a yi ba. Shi yasa akwai fundamentals da ya kamata a zangonninmu mu duba mu gani ya za mu yi. Kuma the only hope shine education. The only way out shine ilimi. Kuma farko shine ilimin tsoron Allah. Domin idan mutum bai da tsoron Allah, komai sa banza ne. Ina ji wanga idan mun work out, the leadership of the Ummah, the leadership of the community, our institutions, identifying this problem and the way out, I think we can make an impact in the society of our country. Shi yasa batun peace ko batun security duty ne kuma responsibility na mu duka baki ɗaya as musulmai. Idan mun yi sa, mun san da addinin mu, mun tada tutar nan na Annabi Muhammad, domin addinin ma manzon Allah bata zauna ba face da me? Da security mutane. Bisa mu musulmai wajibinmu ne mu kokarta mu yi aiki, saboda kamin a yi zaɓen mun tabbatar da lafiya a mu. In an ka kuma ƙare lokacin da ake zaɓen, mun tabbatar da lafiya, zaman lafiya. An kuma gama kuma mun tabbatar da kuma zaman lafiya. Idan mun haka, sai ga lamari ta tafi dalla-dalla yadda ya kamata, yadda ake so, kuma za a yaba da mu. Yau akwai wata abin mamaki da na gani, and it is a positive sign. Na shiga cikin Nima da safe ina zuwa, sai na ga ga 'yan party A suna nan, da 'yan party B suna nan, kowa na shiri za a wuce rally. Sai na ce it is a good sign, masha Allah, mu ya mun fahimci juna, wanga ya sa wanga riga yana bin cikin wanga, wanga na bin cikin, domin asalin duka mu duka mu guda ne. Abin da ya kamata ya tabbata kenan. Mun yi identify kamar na farko wanga dan wana ne musulmi, ni ma dan wansa ne musulmi. Differences da muke da shi na idea mu bai kamata ya raba mu ba. Bai kamata ya zama to the extent saboda ka sa wanga riga, ni ma na sa wanga riga, mun zama annabi da kafiri. Mun zama muna yaƙin juna, mun zama muna ta'addanci, muna against juna, har ya kai muna gaba, muna fada, muna fitina. Idan mun haka, mun saba ma hanyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzo Allah ya zauna da waɗanda ba addininsa suka yi ba. Yahudawa ya yi hankuri da su, sun zauna haka nan domin zaman lafiya. Ya zauna da kafurai, ya yi peace kuma da su saboda a samu zaman lafiya, a wasar da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So the sign I saw today, kamar da na gabatar, is a good sign cewa mutane mu na fahimta, mutane mu na appreciate kamar yes, muna da differences mu, amma we belong to one community called Zango. Therefore, we must live in peace. Yasa A good sign. Ubangijin Allah ya sa mun dace. I think this is just a little that I just want to, I think that ina ko wani mudakhalat ne shigo, you can come in and then we can carry on.
Beautiful. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah.
Kuna sauraron mu live akan Kibla FM, suna na Fuad Umar. Bawan Allah da ya zo yake taimaka muna da wasu critical knowledge shine wa? Shine Deputy Superintendent of Police a Ghana in charge of Islamic Affairs, Honorable Sheikh Hussein Abdurrahim Hussein. Wato, ya break things down. Ya link abin nan to, ya breaking shi to a point that yara ƙanana sun fahimta the importance of peace. Da yake ya yi magana ya ce, wai peaceful environment shi ke zuwa farko na any other thing. Wai in ba peace, in wuri ya destabilize, to ba samun ci gaba kenan. Progress da aka yi cikin communities duka zai zama zero kenan because an jeopardize peace. Shi yasa ya call for the umma, specifically zangonninmu, mu play role mu da muke da shi, ya so mu taimaka a build wannan environment, a sustaining shi. Akwai election period ana yi, in ji Sheikh, ya ce wai in kana party A or party B, wai ka conduct abin nan in a civil manner. Kada a doki abin kamar wani do or die affair ne, ana wani gaba, ana wani wato kiyayyen juna. At the end of the day nan, na agree with wannan point na me yasa? Domin in ka duba Sheikh, in aka je aka yi election na, wannan gaba da sauran violence da sauran bai change anything. Abin da zai change abin na shine wannan exercising da wa ka vote ma, dalilin da kake da shi da yasa aka wanga, you know, shi ke matter. Shi yasa at the end of the day nan, go cast your ballot and you know, find your way. Sheikh, ina so yi maka first tambaya. Shine matasa, the youth, in ya tashi, mu doke shi kaman ya tashi safiyan election day, za shi ya vote. Menene the best advice za ka bashi wannan ranar na yadda zai yi ya je from leaving his home to the polling station, etc.? Ya zai conduct kanshi? Me wani advice aka bashi yadda za a yi ya tafi wurin ya je ya gama, kuma in ya gama vote kuma na ya kamata ya bi? Ya kamata ya je ya zauna base ne? Ya kamata ya je wato ya su group wani wuri cikin wani corner ne, ya kira abokanan shi su taru kan hanyar me ya kamata ya handle kanshi wannan ranar nan da yana da critical, zai kare ne ya je yi wani abu ne kan street nan ne, ya hang around, ya kira abokanan shi su zo su kafa su block street? Ya zai handle kanshi wannan election day nan? Ya kamata matasa a understand yadda za a conduct a wannan ranar nan. Bismillah.
Thank you very much. Ai kaga mun yi wani magana, na ce ma kaman muka yi magana kaman before, during da kuma after, kamin zabe, a yayin da ake zabe, da kuma idan an gama zabe. Wanga magana ka ma during zabe kenan, a yayin da ake zabe. Menene duty ko kuwa responsibility kowanne daga cikinmu? Kowanne da ina da nasa role da zai play. 'Yan sanda na da nasu role da za su play. Mu wannan rana mu za mu kiyaye boxes da ababen zaben, sannan kuma mu kuma tsaya kuma mu kiyaye saboda kar wani kawo tada zaune a wannan wuri. Namu duty kenan. Na biyu kuma shi ma wanda ke da 'yanci ya yi zabe, nasa wajibi shine idan ya tashi, nasa ne dama ya san wanda yake son ya zabe. Akwai tsari da ake yi shine na parliamentary da kuma presidential, wanda zai je zabe su. An yi tsari yana nan, ya tafi ya je ya yi wannan zabe. Idan ya duba shi ya yi zabe ya kare, bai da wani wajibi daga wurin kuma. Wajibinsa ne duka shine ya tashi ya kuma koma gida. Bai da wani role da zai play kuma.
Domin me? Abin da ya sa kowane wanda ke da zabe ko parties nan duka suna da agent wannan rana. Wannan agent nan da election abin ga officers nan, electoral officers, su suke da duty wannan wuri. Shi mai zaben dutinsa guda kada ne, shi ne ya zo ya cire wanda yake so, a kiyaye masa boxinsa, mu kiyaye masa wanda ya yi zaben. Ka fahimci ni ko? Mu 'yan sanda da other security institutions, namu ne shi zaben da ya zo yin nan, mu kiyaye mai nasa zaben. Shi yasa idan ya zo ya sama wanda yake sama, mu namu ne mu kiyaye. Ko saboda kuma a tabbatar cewa ya samu sanaki, ya samu kwanciyar hankali, agentin party sinsa yana wurin nan. In party A yake da shi, ko party B ne, ko party C ne, agentin party nan duka na wurin, wanda shi ma nasa responsibility, shi ma zai add value to kiyaye wanda ake yi. Shi ma akwai nasa rules ne da ranar da zai tsaya ya duba, ya mai sure wanga ya sa, wanga an ga sunansa, ai sannan ya je zaben. Agentin party sun ma nasu kenan ranar zabe. Shi yasa wannan kowanne da nashi divided responsibility, nasa duty da zai play. Wanda zai zabi zai je ya cire wanda yake so ne. Idan ya ƙare sai ya juya ya koma gida ko kuwa ya koma inda yake da ruwa zai tafi. Amma ba shi nan cikin shirye-shiryenmu shi ne mutum idan ya yi zabe ya ƙare sai kuma a same shi kuma yana sai wurin, ko kuwa sun je sun yi gungu suna sai wani wuri, ko kuwa a'a suna shirin wani ta'addanci, ko kuwa a'a sun fito sun yi wa na fada da sauransu. Wanga duka ina cikin abubuwan da ke kawo fitina. Shi yasa muke encourage mutum, idan ka yi zabe ka ƙare, ka bar wurin ka koma gida. 'Yan sanda na wurin sun kiyaye ma zaben ka, agency ka na wurin sun kiyaye ma zaben ka, su members kuma elections EC su ma suna wurin nan, bin administration su ma suna wurin. Abin da duka ya kamata yi an yi, domin mai kamin ma a zo a yi zabe akwai dace da aka yi, an si an yi kaza, an yi kaza, agency duka suna da shi, komai kuma suna zanawa. Isa your duty is to just go and vote and then leave the scene and go wherever you are going. Marance idan lokacin da ake karantawa, lokacin ka zabi kamar bari ka zo ka shaida abin da ake, there's no problem. Za ka saya nisa ne na kallo ana kiryawa kuma kowa na gani. Ubangijin Allah ya taimake mu. Ina ji a takaici wanga bayani nake so in yi wannan wuri.
Masha Allah, kuna sauraron mu live akan Kibla FM, suna na Fuad Umar. A Sheikh, Honorable Sheikh Hussein Abdulrahim Hussein, Deputy Superintendent of Police, Ghana, in charge of Islamic Affairs, shi ke taimaka muna live akan Kibla FM. Brother Mudassar, ina ce ka follow wato maganganu na alhairi da kuma masu tsada, educative, da Sheikh ya yi. Ina son ka mika mishi wani tambaya da ya gabanin haka kuma. Waɗanda kuke sauraron mu akan Kibla FM, mun doki one or two callers, shi yasa in kuna saulara, ku send text message ko ku call in, ya so an zo da kuka air. Sheikh ya baku bayani, ya answer questions ku. In kuna neman wannan details kuma, kun ya ku log on kan kiblafm.com, kun samu wannan nambobin da za ku kira ya so ku yi tambaya. To, Brother Mudassar, bismillah, Sheikh na saurara.
To Sheikh, a farko dai ina son gaida Sheikh, ƙoƙarin da Sheikh ya muna, kuma bayan wannan kuma ina son gode ma Allah mu lokaci sarki wanda ya ba mu wanga sa muka samu wanga mutane a cikin fannin mu na addinin musulunci, domin a lokacin da muka san ba mu samu wannan advantage, ba mu samu bayan Allah akan ga da zo mu suna educating mu. Ka gane magana na? Ya bari muna find it difficult cikin contribution mu cikin politics na garin mu. To sai mu ce wai alhamdulillah, alhamdulillah.
Na'am.
To Sheikh, magana zan kare kai cikin ni, wani steps za ku iya ku doki kan
fi radio.
Na'am. Na'am.
Hello?
Na brother Mudassar, repeat wannan question kan nan kuma ya so Sheikh ya picking shi up properly. Bismillah.
Okay, Sheikh, ana ji na?
Ina jin ka, bismillah.
Na fada.
Okay, da Sheikh na ce ba, to, game da shani haɗin kai kuma kwanciyar hankali muka yi nema, domin ina ga kamar most Mutanenmu a masallatayyanmu na Juma'a Juma'a akan ga muna sa mutane a cikin masallatayya, kuma most of the time na kana gan kamar wa'azi, domin Sheikh, abin da ka present muna nan za ka ganga man ni ina ga kamar ba advice in peace ka wa'azi kai man ni in particular da wa'azi kai muna. To irin wa'azin ga inda malaman mu, especially ran Juma'a da ake ci masallaci, ana samun irin wannan wa'azi a yi muna, ina ga kamar kamin ma a ce an kai sabon shekara politics ma, ko ya tuni educate kanshi, ya san kana zai handle, zai comport kanshi. Yasa Sheikh, tambaya na ne, wani irin ya za mu yi iso malamai mu Juma'a da malamai mu yara da manya kan Facebook da suke zo suna wazi, ba ka ji wani wazi sai da ce wai addini wanga wrong ne, addini wanga ya fi wanga, addini wanga ya fi wanga, addini wanga ya fi wanga, akan kuma ga very important issues, very critical issues da ya kamaci mi to focus, to educate mu kan wannan. Domin ina ga kamar ina da tambaya na center kuna so ka, domin ina gani masallatayyan nan, masallatayyan especially ran Juma'a, wuri za a yi mi a ba da sako ko ya ji. Amma Sheikh, kana ga kamar politics ya kai ana cikin fama, amma baka jin waɗannan sam, baka jin ma wani magana ma sha ni politics mu almajiran mu. Sheikh, ya za mu yi da batun wannan?
Very good
Da ya mu kawo hankalin imaman mu ta wannan.
Very good point.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Amin.
Limaman mu, Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Allah ya taimaka wa maluman mu.
Amin.
To be honest with you, maluma na play nasu role, zan ce ba su play nasu role. Because daga haduwan da ɗaya daga cikin what came out, one of the beautiful things that came out, the leadership of the Ummah suka gamu da IGP. Sun ce ma IGP kamar, "Look, we have the platforms. Muna da platforms inda muke magana da al'ummanmu. And one of the platforms is the Friday congregational prayer." Suka ce, "Mr. IGP, we are assuring you that we are going to use these platforms for nothing but for the propagation of peace and security before, during, and after elections." This is a remarkable submission da suka yi. Maluma gaba ɗaya suka ce, the National Chief Imam ya yi magana, Haji Umaru ya yi magana, Haji Shaibu ya yi magana, maluma daban-daban su yi magana. Suka ce contribution da za su yi at any point in time, sun make sure kamar sun use platforms su, masallatai su, yanda za su gama mutane kamar mu musulmai ne, mu ne mu maintain peace and security da muke da shi wanga gari. Ba maluma kare ba, har da sarakai, sarakan zagwani mu kuma were part of this meeting da aka yi. Su ma sun tashi sun kai magana, suka ce su ne sarakai, su ma sun gwada ma, sun gaya ma subjects su kamar cewa dole ne a yi zaman lafiya. Abinda saƙon nan da IGP ya ba su, su ma sun isar. Balma sarakai suka nemi hanyar da ce to da should be ma wani alaka tsakanin su da shi IGP, saboda in akwai wani tarzoma da sauransu, yadda zai yi su samu direct ma magana, in yi so a gaya ma 'yan sanda saboda a zo a kwantar da wannan fitina a cikin zangonninmu. Yasa from this point nan kan kaman da waye wannan tare da malumanmu sosai, kuma sun san what exactly they supposed to do saboda su abin ga. Kuma idan ka zo in kasa down, kaga kaman yes, maybe wasu wuraren maganan batun peace and security ba bai too clearly maybe yadda kake so ba, or maybe that is why you are complaining, kamar we wanted it to be clear, loud and clear. Amma I can assure you that malumma, masallatai, limamai, they are doing their possible best. Kuma now that the hierarchy is involved now, they are going to disseminate this information to the Ummah, and I believe it will get to our people, inshallah. So each and everyone is doing his best. Amma we can also do better.
Ka gane ko? We can do more than what we are doing, but I can assure you that people are doing their best, inshallah.
Masha Allah. Mun gode. Kuna sauraron mu live akan Kibla FM, suna na Fuad Umar. Brilliant response, Deputy Superintendent of Police, Ghana, in charge of Islamic Affairs, Honorable Sheikh Hussein Abdulrahim Hussein. Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan kuma Brother Mudassir kuma very good wato point ka make kuma da tambaya kuma shi Sheikh ya clarify ya ba mu. Kagan Sheikh ya yi magana cikin initial opening remarks shi, ya ce wai sun yi to meet with some key players, stakeholders, tsakanin malamai, sarakai, etc. Shi yasa tambayan ka na ya bari Sheikh ya ba mu wani reassurance kaman scholars nan they are doing their part, sannan kuma sun ba da sun commit to the arrangements da aka yi a so a maintain wannan environment, a build on that peace even after the election. Da yake abin da muke buƙata ne year round, every time, ba wai za a yi shi a kare election sai a shiga cikin wani hali, mummuna hali ba, za a maintain shi. Shi sa a particularly wannan point da na ji daɗin shi, in ka ce wai "and after", kaga in ka use wannan term duka yana kara muna jin daɗi da yake arrangement na reassure mutane kaman an wato security su ya yi very important wurin police administration. Shi yasa that is a very good point in da ka make wannan, kuma muna jin daɗi, muna ji irin wannan magana. To ranan da za a yi voting na youth sun fita, su ma suke dominate kan street nan, matasa suke dominate, kuma suke stay su da in wani abu zai tashi e zamana zai kawo headache for the security arrangement ne, a lot of players in da sha'a a gan kamar matasa ne. In wani abu kuma zai tashi kuma a samu wayanda kuma za su iya su picking shi up quickly, matasa kuma noni. To yanzu ga ka making shi clear kaman an apply the law, wanda ya disrespect law nan an apply mishi punishment. Ana son kowa ya abide by the laws, rules and regulation da za a set duka a respect, which is a very important wato point in da ka make. Wannan it's a big part of the whole puzzle. In aka respect wannan order ne ya ba mu wato ya bari everything else to be easy. Good point. To ranan na in matasan suka find themselves in a situation where suna feel kamar sun gan wani abu ko sun pick up something da zai threatened national security, zai jeopardize wannan effort da police administration kuke make ku maintain wannan peaceful atmosphere. In suka pick up wani abu, be it sun samu wani information kamar ana niyya a yi wani mungun aiki wanda zai kawo barna, ko sun gan wani abu da aka ajiye wani wurin da zai yi cause wani barna, wani abu haka nan, suka pick up some of this thing, how do they go about getting that information to you, the police service? Bismillah.
Thank you very much. Ka gani, there are two issues here. Abin da zai kawo fitina wannan rana two issues ne. Ko kuwa suspicion da nan two ne. Na farko akwai suspicion wurin kamar wajen zaben nan. Wannan it involves the agency part da kuma su wanda administrators zaben da kuma other agency da ke wurin nan. That is number one. Shine alal misali, kamar wani yaro ba ga sunan shi ba, ko kuwa an ga sunan shi ko mashin bai ɗauke shi ko wani abu ya kawo gaddama. Ka gani ko? Point number one kenan. Wannan ya ake handling shi? Na farko, agency ne ke yin protest, iya protest kuma shi ya zana, ya put down kaman kaza kaza kaza, ko kuwa wanga a ban yadda ba. Akwai rules da in ka raise protest abin da za ka yi. Shi sa mu duty mu ranar nan, we will make you to follow wannan rules nan da ku da kanku kuka ajiye kamar abin da ake yi ke ga. Ka fahimce ni ko? That is number one. Number two, akwai kuma me Fitina na biyu irin wannan rana shine me? Wani lokaci ana raise wani unnecessary alarm. Yace eh, mun ga an fito da adakokin nan ga zabe nan ga, ko kuwa mai ga suna nan ga suna stamp takardunan zabe, suka ga kamar yanzu da yake batun social media na da karfi, sai ga wani ya wasa shi kan social media, maganar ya tafi kamar wuta. Shi ga tada wannan abin ga. To irin wannan raise alarm unnecessary nan shine polisai muke cewa mutane kamar su kiyaye, domin me? Kana tada tension ne. Idan mun zo da mun zo mun bincika, za ka ba wani abu ne. Kuma mutane kuma, the reason why they do that, suna gani kamar idan ba su raise alarm ba, sun tashi sun kuwa, sun zo sun gaba da sauransu ba, suna gani kamar ba a cin musu. So da kuma idan an ruwa bincike ne kamar a'a, sun da raise alarm ne unnecessary, amma what they are saying, it is not there. Yasa in all these two ga the person da za ku ba su labarai, na farko akwai agents da sauransu sun sani. Na biyu, you quickly raise the alarm to the police. Ka fahimce ni ko?
Na'am.
You quickly raise the alarm in kowane area ne. Police muna nan district, muna nan division, sannan region. Kowane anguwa na da nashi police station. We quickly raise alarm domin wannan ranar nan an disperse polisai duka. Ko da ranar nan police station ya yi ka zo, mutumin national service ke, mutumin fire service ke wuri, ko prison ke wurin ke karɓar laraba ranar nan, ke kai man complaints, saboda sauran polisan an wasa da su. Bai yiwuwa ka bar police station, ka zo police station ba mutane. Yasa the only thing you do now, quickly ta kawo information. To kuma batun election nan kuma, yadda aka riga aka calculate wurin nan, ba handling wannan case kamar normal thing ne kawai ka zo ka report an zaji a bincike. Da zaran information ya kai police station gaba da networking ne, inda wannan officer ya kamata ya bada information ya quickly bayar, an send men wurin nan gaba daya su je su bincika me ke tafiya. Alal misali, wani ya ce kamar cikin daki nan ga sun ji kamar ana stamp takarda ko da sauransu. Naku ne ba ala naku ne, da sauri kun ba police information. Daga wurin nan no networking ne gaba da an zuwa duba ko me ake yi. Amma raise unnecessary alarm, WhatsApp shi kan media, social media da sauransu, a je ana tatta da zaune tsaye, ana ta tazo, ana ta fitina da sauransu, wannan yana dama harkar ne wannan rana ya tada unnecessary tension, sai ya sa saboda mu ma za mu zo mu kiyaye zaman lafiya. Wani bi yana ta har bindiga muna bugawa saboda me? Mu wasar da mutane, domin an zo an sa unnecessary, ba wani abu bane. Kana zuwa last elections da aka yi, akwai irin abubuwa haka da dama da ya tashi, ce wai ana nan ga wasu suna print wasu takarduna, a je a bannatar da wuri, a kashi shi kamar ba komai bane. Shi yasa namu abin da muke kira shine kamuta da unnecessary alarm da bai da wani foundation. In mun suspect wani magana mai, da sauri mu ba police. Kuma batun elections ranar nan ba handling shi a kamar normal thing. Ka gane ko? An yi networking ne gaba ɗayan, ka ba da information kaza kaza ne kaza ne, an send men wurin nan within the shortest time possible. Akwai polisai, akwai sojoji, akwai wane ne, an je a duba, a cincika, sannan a kwantar da wannan ko menene, a tabbatar muku kuma ba komi. Shi sa these are the two issues. Wurin voting ne, you have your agents there, akwai administrators wurin, akwai members of the party wurin, they can easily handle it. And then there is a way of raising a protest. You register your protest, whatever it is, Electoral Commission will handle it. Ka fahimce ni ko? Na biyu kuma, ta da unnecessary alarm, the police will also be able to handle that in Allah ya yarda.
Masha Allah. To listen to the full program, log on to www.kiblafm.com.